Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai wa al'ummar Najeriya jawabi da safiyar wannan rana ta ranar Talata, a daidai lokacin da wasu daga cikin matasa suke ci gaba da shirye-shiryen gudanar da zanga-zanga a safiyar wannan rana ta 1 ga watan Oktoban shekarar 2024. Ma'ana dai ranar da Najeriya ta sami 'yancin kai, wanda shugaban ƙasar zai gudanar da jawabi kamar yadda sanarwa ta fita ta hannun mai taimaka masa kan kafafen yada labarai, wato Bayo Onanuga, wanda ya bayyana cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi jawabin da misalin ƙarfe 7 na safiyar wannan rana, wanda kuma al'ummar Najeriya za su iya kallo tare da sauraron jawabin kai tsaye a kafafen yada labarai, musamman ma kafar NTA. Da ya kasance wannan rana ita ce rana da ta yi daidai da cikar Najeriya shekaru 54 da samun 'yancin kai daga hannun mulkin mallaka. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da wasu daga cikin al'ummar Najeriya a wasu daga cikin sassan jihohinta suke ci gaba da shirin gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya na nuna ƙin jinin salon gudanar da mulkin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shafe shekara guda da 'yan watanni zuwa wannan lokaci akan mulkin Najeriya. Sai dai ko mai shugaban ƙasar zai zo da shi da safiyar wannan rana? Wannan lokaci za a jira. Kazalika ko yaya zanga-zangar za ta kasance a inda aka shirya gudanar da ita mabambantan sassan jihohin Najeriya? Wannan ma lokaci ne zai nuna. Ku kasance da mu kai tsaye domin kawo muku abin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai bayyana a cikin wannan jawabi da zai wa al'ummar Najeriya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.